Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels. Inda za mu fara karanto muku sabon littafin mai suna Bariki Auren Soja na marubuciya Fina, wato Maman Ammar. Da fatan yadda muka faro shi lafiya, Allah ya sa mu ga ƙarshen shi lafiya. Faɗakarwar da ke ciki, Allah ya sa mu amfana da ita. Da fatan Allah ya karɓa mana ibadunmu a cikin wannan wata mai albarka. Amin summa amin. Kaduna NDA Barrack, convoy ne na sojoji a jero na Hilux, sai wata jeep katuwa guda ɗaya a tsakiyarsu. Ƙaton gate ɗin suka shiga, wanda gabaki ɗaya sojoji ne a wurin a ƙame, alamar girmamawa ga wanda ke cikin jeep ɗin mai ruwan kalar sojoji. Jiniya kawai ke tashi, alamar ko ma waye a ciki babba ne a aikin. Jerin manyan gidajen suka nufa, wanda daga gani na manyan sojoji ne da ke cikin barikin, wanda su ne farkon shigowa. Gidan da ya fi kowanne girma suka tsayar da motocin. Kuratan sojoji suka fito ɗauke da bindigoginsu tare da kamewa domin jiran fitowar ogan nasu. Gaban motar aka buɗe gefen mai zaman banza. Wani soja ne ya fito riƙe da briefcase da kuma manyan wayoyi, har ma da jakar laptop duka a hannun shi. Shi ya buɗe ƙofar bayan tare da sarawa da hannun shi. Alamar girmamawa. Wanda ni a zatona shine ogan, sai dai ganin wanda ya sako kafar shi a waje tun ne saurin buɗe idanuwa na. Wani kyakkyawan saurayi ne, ƙaƙƙarfan matashi, fari tas da shi, ya fito daga bayan motar sanye cikin kakin na sojoji, wanda da alama da wuya ya kai shekara 40 a duniya. Ga kakin ya yi mugun fitowa da shi, kwarjinin shi ya fito, ya ƙara bayyana da kanshi a zahiri. Cikin taku mai cike da kasaita da kuzari irin nasu na sojoji jarumai, ya fara taka domin shiga cikin gidan nashi. Da matuƙar mamakin ganin wannan ƙaramin matashin ana ba shi girma duk inda ya wuce. General Muhammad Abdullahi kenan, GOCI, Nigerian Army Kaduna. Mutum mai matuƙar kwarjini da cikar haiba. Kana ganin shi ka san yana gina jikin shi ta hanyar training da kuma abinci mai kyau. Ya kai namiji ta ko'ina domin samun kyakkyawan namiji sosai wanda kowace mace za ta so ta mallaki irin shi. Ƙofar gidan nashi masu sojoji ne masu tsaron lafiyar shi. Ciki suka shiga da PA ɗin shi, wanda daga gani akwai yarda mai ƙarfi a tsakaninsu da kuma aminci. Juyawa ya cike da bada umarni ya kalle shi. "Ahmad, ka kula da komai, zan je ne wanka na huta. Kai ma ka tafi gida sai ka huta." "Na gode, yallaɓai," ya faɗa tare da mika mai kayan shi, ya juya domin isa nashi gidan. Motar ogan nasu ya buɗe, ya ciro bandir ɗin kuɗi ya mika wa sojojin da suka rako ogan. Sun yi matuƙar farin ciki, shi yasa suke matuƙar ƙaunar mai gidan nasu, domin akwai kyauta, kusan kullum sai ya ba su kuɗi su raba. Kafin su wuce, shi ma PA ɗin da aka kira da Ahmad ya wuce gidan shi, wanda yake gaba kaɗan da gidan ogan nashi, wanda kana gani ka san boys quarters ne, duk da su ma ba laifi sun tsaru, amma ba kamar gidajen manyan ba. Wata kyakkyawar mace ce ta fito da gudu tare da ƙaramin yaronta. Ta tare shi da murna fal fuskarta. Da sauri ya riƙe ta da hannu ɗaya. Shi ma fuskarsa cike da fara'a, ɗaya hannun kuma ya riƙe yaron. "Madaddina, ya aka yi kike irin wannan gudu haka? Kin manta da ajiyata ne? Ko so kike ki min asara?" Rike shi ta yi tare da fara hawaye, wanda kana gani ka san na farin ciki ne da kuma jin daɗi. Ɗagowa ce tare da jan hannun shi suka shiga cikin falon su. Tana cewa, "Daddyn Awwal, ka taya ni murna. Yau mun yi waya da baba har da mama. Yau da kanshi zai kawo min Yasmin. Ahmad, baba ya daina fushi da ni." Ta ƙarasa tana fashewa da kuka. Kan kujerun da ke falo ya ja ta tare da rungume ta gam ita da yaron shi. Yana mai lallashinta, da gani ka san akwai wata a ƙasa da har yake jin tausayin matar tashi. "Ya haƙuri Maryama, na san ni ne sanadin komai, amma ki daina damun kanki. Ba zan taɓa juya miki baya ba, kuma gashi kin ga su baba sun haƙura, har zai kawo mana uwar rigima da kanshi. To ki ja mata kunne kar ta zo tana leƙa min gidan oga, don na san ta samu ido." Ya furta cike da dariya domin kawar mata da damuwarta. Dariya ta sa ita ma tare da taɓa fuskar shi. Ai Yasmin akwai tsiwa, ita wai 'yan mata.
Ita kuma wayan da 'yan mata ke shiga da fita ne yasa ta tsane shi, kuma ko ganin shi fa bata taɓa yi ba, amma ta yi mugun sa shi a gaba da zagi kala-kala da cin mutunci. Addu'a yake buƙata. Ni kaina ina son oga ya aure ko zai rage kwaso mata gidan shi. Duk da na san wasu su suke kawo kansu, amma ina so Allah ya bashi ikon denawa. Amin ta ce tare da zamewa ta fara kwance mai takalmin shi. Yana rungume da yaron shi. Mama ta ce kar in yaye Awwal, in bari har in haihu tunda bai kai ba. Haka na faɗa miki tun farko kika ki ji. Yanzu tunda mama ta faɗa ai shikenan zaki ji. Dariya ta tare da miƙewa riƙe da takalmin domin fita da su sha iska. Bin bayan ta da kallo yana mai jin son matar tashi har cikin ran shi. Muhammad na shiga falon shi ya ci karo da takalmin mace. Kwalawa kukun shi kiraye tare da ajiye kayan da ke hannun shi akan kujera da ke lafiyayyen falon nashi da ya mugun ƙayatuwa da kayan alatu. Da gudu ya fito yana, "Yassa Emmanuel, waye ya zo?" "Oga, madam ce wacce kwanaki ta bani kuɗi." Wani irin kallo ya watsa mai tare da cewa, "Baka da hankali. Ba na maka gargaɗi ba?" "Sorry sir," ya faɗa yana kamewa. Kafin ya faɗi wani abu ya ji an ce, "Hi MA," ta faɗa cike da yanga da karairaya. Gabaki ɗaya rabin jikinta a bayyane yake, domin kayan da ta sa matsatsu ne, duk sun bayyana jikinta. Matsowa ta yi tare da rungume shi, wanda ya sanadin watsawa Emmanuel mugun kallon da ya kwasa a guje ya kicin ɗin gidan. Saurin janye ta yi tare da ɗaura fuskar shi. Sam dama ba alamar fara'a tare da shi. "Me yasa kika zo?" Cewa ta tare da cewa, "Baby, na yi missing ɗinka ne, shi yasa na zo na ganka." Kafin ya buɗe baki ya magana, wata budurwa ta fito daga cikin ɗakin baccin shi sanye da T-shirt ɗin shi, wacce ko rabin cinya bata rufe mata ba, domin daga ta ɗaga hannu za a iya ganin ta. Wani irin kallo ya bi ta da shi tare da kwalawa Emmanuel kira cike da baƙin ciki. Da gudu ya fito daga cikin kicin ɗin riƙe da ludayi a hannun shi yana sarawa ogan. Wani irin kallo yake jifan shi da shi kafin ya ce, "Baka da hankali ko?" "No sir, ya haƙuri." "Me na faɗa maka?" Kafin ya magana ya ce, "Rufe mun baki," ya faɗa yana mai ture ta daga jikinsa. Kafin na fito daga ciki ga baki ɗayan ku bar min gida. Kai kuma zan zo kanka ne sai na yi punishment ɗinka." Ya nuna Emmanuel da hannu kafin ya wuce ciki. Bin shi suka yi da kallo domin sun saba da halin shi na wulakanci. Na haka kowace ta kama gabanta kafin ya jona su da mugayen kuratan yaran shi musu rashin mutunci. Wanka kawai ya haye gado domin ya sauke farali a ofis kuma baya jin yunwa. Kawai hutun yake buƙata. A zaune suke a barandar ƙofar ɓangaren su suna shan iska shi da iyalan shi. Kana ganin yadda yake tarairayar ta, ka san akwai soyayya mai ƙarfi a tare da su. Gefe ɗaya ɗan ƙaramin yaron su ne ke wasa a kan ɗan keken shi na yara. Ya aka yi ne farin cikin Ahmad? Murmushi ce tare da fara yi mai shagwaba. "Wallahi na matsi Yasmin ta zo. Ina so in ga babana, baban Awwal." "Kar ki damu maman Awwal, komai ya zo ƙarshe insha Allah." Tsayuwar mashin ɗin da ya ɗauko ta ya sa ta yi saurin miƙewa tare da rugawa da gudu ta rungume ta. Ita ma cike da zumuɗi ko akwatin bata ɗauka ba ta rugo suka rungume juna cike da so irin na 'yan uwa da suka yi mugun shakuwa da kuma son juna. Da ka gansu ka ga jini ɗaya, sai dai Yasmin ta fi Maryam kyau nesa ba kusa ba. Duk da ita ɗin kyakkyawa ce sosai, amma Yasmin ta fi ta, dan ita farinta hawan ɗaukar ido yake. Yarinya kamar aljana, ga jikinta daidai da ita. Sai da suka gama murnar su sannan ta kalle ta. "Ina babana?" "Wallahi baba ya tafi Zaria. An kira shi ne wurin aiki, shi yasa na zo ni kaɗai. Amma ya ce shi zai zo ɗauka na." Wani iri ta domin ta so ganin mahaifin nata sosai. Ta sa rai. Tsaye tare da nannaɗe hannuwan shi yana zabga murmushi domin ganin abin da suke yi. Matsowa yi tare da sallamar mai mashin ɗin. Ya kalle su. "To mu shiga daga ciki tunda kun gama murna. Ni ko gani na ma kanwata ba ta yi ba. Wannan karan na yi fushi. Layaya na wallahi tsabar murnar ganin rabin jikina ce da kuma boy ɗina. Shi yasa." Ta ruga ta rungume yaron nata tana ƙara ɗaga shi sama. Dariya ya shi ma yaron kamar ya gane ta. Akan kujerun da suka tashi suka koma suka zauna.
Zubawa ƙofar katon gate ɗin gidan ta ido. Anti, na bunsurin gidan can. Sauran rufe mata baki ta yi. Ki yi shiru kar baban Auwal ya ji ki. Kina zagar mishi oga. Ai anti, ban taɓa ganin namiji mai ɗan banzan son mata irin shi ba wallahi. Ana faɗan sojoji na kwashe-kwashe, nashi ya kai ƙarshe. Shi yasa bana ko ƙaunar ganin shi a rayuwata. Na tsana halayyar shi. Ikon Allah, wai mai ƙarfi yana bara. Ina ruwanki da bawan Allah nan ne da ba ruwan shi da harkan mutane? Kuma ko sanin Allah ya tsoro ki ma bai yi ba, amma kin bi kin sa mai ido. Ai ba zai ma san da ni ba har abada. Dan iska kawai. Ta ja tsaki tana mikewa tare da nufar cikin gidan. Domin magana shi kawai ta sa ranta ya ɓaci. Dariya kawai Maryam ta yi domin ta san halin 'yar ƙanwar tata. Ta shiga ciki ita ma. Tare suka ci abinci suna hira a tsakaninsu kafin ta fito mata da tsarabar da ta kawo mata. Yaron nata ma kayan wasa da kuma kayan sawa masu kyau aka taho mishi da shi. Sai su kubewa da daddawa da sauran kayan gargajiya irin na Bahaushe. Mama ce ta aiko mata domin ta san ba sa samu a bariki. Sai da ta yi wanka ta shirya cikin ƙananan kaya, sannan ta ɗaura after dress a kai domin tana son ta fita ta sha iska a wajen gidan. Dama ta saba duk lokacin da ta zo nan ne wurin zamanta, tana karewa barikin kallo. Yaronta ta ɗauka ta fito tana tafiya a hankali kamar ba ta so, hannunta riƙe da wayar ta Hot 8. Ta zauna tana karewa gidajen kallo kafin ta sauke akan katon cikinsu, wato na oga kwata-kwata. Emmanuel ne ya fito da gate ɗin. Hangota da ya sa ya zo da saurin shi, bakinsa hakun ne. "My friend, kin zo kenan," ya faɗa cike da muryarsa da jin daɗin ganinta. Domin sun saba sosai, kuma shine ummul aba'isin da ya sa ta ƙara tsanar MA, domin shi yake bata labarin komai. Washe mai fararen hakoranta ce cike da jin daɗi. Ta ce, "Ƙwarai my friend, na zo, ya kake?" "Lafiya kalau. Ina fatan dai wannan karin ba za ki tafi da wuri ba, za ki daɗe mana a nan ko?" Ya faɗa yana dariya. Da yake ba wani kan gado gare shi ba, sai ta ce mishi, "Ƙwarai kuwa zan zauna." "To dan Allah ta ki raka ni, oga ne ya aike ni." Ita ma da yake kan nata rawa yake ta ta, "To mu je." Ciki ta koma tare da janyo hijabi ta ɗora akan kayan jikinta, ta saba yaron a kafaɗa, ta ce, "Anti, za mu je yawo da Ema." Kallonta ta kafin ta ce, "Ke da Ema ko sai gyaran Allah, kun haɗu kun dace wallahi. Yana da abin dariya ne, shi yasa nake jin daɗin hira da shi, akwai shafta ko dai gulma ba. Ke da yayanki wallahi ba ruwana." Fita tai tana dariya domin jin abin da yayarta ta faɗa. Sun yi tafiya mai nisa yana zabga mata labari da kuma faɗa mata abin da ya faru ɗazu shi da oga wanda ya zo ya tarar da mata a gidan shi. Ja ya tsaya tare da ɗora hannu a ka yana ihun su irin na arna. "Dan Allah to mu koma gida in tambayi oga, na manta abin da ya aike ni na siyo mishi." Kallon shi take cike da mamakin motar shi, kowa ya ɗauke shi aiki oho. Da sauri da sauri suka jiyo domin ya san yayi laifi kar ya ƙara yin wani. Shi ko ya da ya ɗauki lokaci yana jiran Emmanuel ya kawo mai sako, ya ji shiru kuma yana so ya fita. Dole ya fito ya tsaya sanye cikin wando tirikwata da t-shirt. Ya yi masifar kyau, ga wani annuri da ya haske fuskarsa. Isowar Ahmad wurin shi ya sa ya fara mai magana cike da takaici. "Ya kamata in samo wani mai yi min girkin. Wannan yaron da yake min girki ba shi da hankali. Ko ka san ɗazu ya bar da Chioma sun ƙara zuwa min gida?" Dariya Ahmad ya kafin ya ce, "Oga, sun cika naci ne wallahi babies ɗin nan. Na ga ka yi musu kashedi kuma ka gama yayinsa, amma sun ƙi su haƙura ko? Ni ban san me yasa duk yarinyar da na sake mata fuska sau ɗaya sai ta nace mini. Farin jini ne oga," Ahmad ya faɗa cike da dariya. Ko dai rashin aji ba? Ani a rashin aji na ɗauke shi. Na tsani irin waɗannan matan wanda ba sa jan ajinsa, ba sa jan ajinsu. Idan mun fito daga gidan Hajiya za mu biya unguwar shanu, ina son na yi sababbin wasu 'yan matan. Ya faɗa tare da yin wani tsadaddan murmushin shi mai kyau. Dariya Ahmad ya ce, "Oga, kar fa mu samu wasu ƙarfin kafar, kuma ka san Zubi ta kusa dawowa, kar ka haɗa rigima." Dariya ya sosai tunawa da Zubin tashi da ya domin tsohuwar budurwar shi ce, kuma ita ce 'yar gidan ministan kuɗi. Yarinyar na ji da kyau da gata, sun daɗe tare da juna suna kwasar muguwar soyayya a tsakaninsu.
Ba ta ƙaunar ganin shi da kowace mace, duk da ita ma tana da abokanta a ƙasar waje da take karatu. Ƙarasowa suka yi ta da Emmanuel suna kwasar dariya. Tunda suka matso yake kallon ta yana mamakin wata mahaukaciya ce take hira haka da Emmanuel. Ga ta daga gani kamar dai tana da hankali. Tana hango mijin yayar tata da wani a wurin ta saurin tsaya daga nesa, domin ta san shi ne ogan nasu da ake faɗa, kuma wannan ne karon farko da ta fara ganin shi fuska da fuska. Amma an yi kyan ɗan maciji, ta faɗa tare da zabga mishi harara da kuma tsaki wanda ya ganta sarai domin kallonta yake yi sosai ba tare da ya ɗauke idon shi a kanta ba. Kyakkyawa ce amma kuma psycho ce. Da gani kyan ne kawai amma ba ta da hankali. Oga, na manta abin da ka aike ni. Ba ka da hankali Emmanuel, ba ni kuɗi na, ya furta cike da jin haushi ya faɗa motar shi tare da kallon Ahmad. Mu je kafin ya ɓata mini rai wannan yaron. Faɗawa motar ya tare da tayarwa domin shine zai ja motar. Ogan na gefen shi yana matsa waya. Wai me ka aike shi ne? Manta kawai, ba shi da hankali. Sai da ya matso kusa da Yasmin ya ɗan tsaya tare da sauke gilas kaɗan. Kanwata, zan shiga gari, me kike so? Kawar da kanta sai domin ba ta son kallon fuskar wannan guy ɗin mai kama da aljanu saboda tsabar kyan shi. Ba komai yaya na, sai ka dawo. Yau ba za a sha ice cream ɗin ba ne da two and two bread? Dariya kawai ta yara koranta suka bayyana. Ta ce sai ka dawo tare da nufar gidan ‘yar uwar tata. Domin san ba ta so ko minti ɗaya ta ƙara a wajen. Sai da suka yi nisa ya ce, ƙanwarka ce wannan? Eh, sistan maman Auwal ce. Amma ita ma dai kalar Emmanuel ɗin ce ko? Dariya ya tare da cewa kawai tana son mutane ne, kuma sun daɗe da sabawa da shi tun farkon zuwanta. Mu kawai ya ce tare da ci gaba da danna wayar shi har suka isa lafiyayyen unguwar ta Malali da ke cikin garin Kaduna. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.